To, kun shirya mana? Eh? Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى اله وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 11 ga watan Zulqa'da, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 18 ga watan biyar shekara ta 2024. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 936, baka rubuta ba, 936 cikin jeren karatukan da ake gabatarwa cikin wani littafi albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Ciro Gaskiya Le a Zaria, Kano State, Nigeria. Idan ba manta ba, muna cin Kitabul Manaqib, muna karatu Kitabul Manaqib inda ke babu alamatin nubuwa fil Islam. Mun kwana akan hadisin Jabir bin Abdullah, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma'ana ya je nema alfarma wajen manzon Allah cewa masu bashi sun yawa a kansa, a kan shi na baban shi da ya ansa bashin da baban shi ya gadar masa, cewa kuma gonarsu ba ta iya biyan bashin ba. Manzon Allah ya ce je kakkaɓo dabinan, ya zo ya kewaye dabinan, ya zauna a kan ɗaya ya tashi. Annabi ya sa ya auna kowa dabinansa, aka biya masu bashi, sannan dabinan na nan kuma kaman ba a taɓa shi ba. Ina fata an fahimci wannan abin. Annabi ya ce a je a ga Abubakar da Umar. Abubakar ya ce dama tun da ya ji manzon Allah ya haka, ya san abin zai faru kenan. Wannan malam Bukhari ya kawo shi ne alamat min alamun min alamatin nubuwa, shine yadda Allah ya sa wato albarka a rayuwar manzon Allah da wata mu'ujiza. Ina fata an fahimci wannan abin. Shine abin da ake ganin ba zai isa ba, wanda kowa ya yanke cewa ba zai iya biya ba. Ana bin ka bashin ton 30 na dabino, kai kama kana da bishiyar dabino kwara 10, in an hada ba zai kai ton 1 ba ma, kuma aka biya ton 30, kuma ga sauran wani wanda ya kai ton 30 a wajen, ya kake tsammanin wannan abin? Kuma ba tsafi ba. Ina fata an fahimci wannan abin. A dalilin Imam Bukhari kawo wannan hadisi kenan. To in ba ku manta ba, a makon da ya gabata nan sai muka fara wata magana wadda tana da mahimmanci, musamman matasa da ake ta gogoriya aure da abubuwa da za ga ana ta abin nan aure tayya, da yadda ake haihuwar yara da yawa yanzu. Ba ina against na haihuwar yara da yawa ba ne, ni ba da wani ra'ayin. Ina ji da yawa malamai suna sukar a haifi yara, to ni ban da wannan. Hatta da yawa malamai ma, har Malam Jafar na ji irin wannan magana, Malam Albani irin, amma ni ban tare da su akan wannan ra'ayin. Abin da nake da ra'ayin shine A aura da yawa, a hayayyafa da yawa, a masu tarbiyya. Abin da kira yi kenan. Dan na ga mai guda ɗaya ma ya kasa riƙewa. Ko ba haka ba? Mai guda ɗaya ma bai iya riƙewa, ga sanan muna da su, mai guda bai riƙe ba, ga sanan. Ko kuma mutum yana da ƙarfin ma ya kasa masa tarbiyyar da ake buƙata. To wannan wasu dalilai daban abin nan. To amma abin da muke so mu sani, iyaye su sani, ‘ya'ya kuma min babu aula sa wannan abin. Daga cikin manufar ubanka ya haife ka ko ubanki ya haife ki shine yana sa rai a lokacin da ya samu naƙasu ko gazawa, ke ko kai, kai ko ke za ku cici wannan aikin da yake yi. Ina fatan fahimci wannan abin. Mu kalli Jabir ɗan Abdullahi, yaro ne matashi ɗan saffa haka, muna jira da ƙanne mata guda shida. Uban shi ya zo zai rasu, za a je an tafi jihadi, ya ji alamar fa a wajen nan shi zai ga cewa za a fara kashewa. Yana da dangi a garin Madina, bai ɗora dangi ɗawainiya ba, sai kira wannan yaro ce, to kai eh Jabiru, zan maka wasiya, za ka ji da kyau. Ana bi na ba su suka da wan da wan da wan da suna bi na bashi, to in an kashe ni kai za ka biya bashin. Kun ji wannan magana? Sannan ga ƙannan kannan mata ne guda shida ras, ka kula da su, ka yi masu tarbiyya, ka aurar da su. Ina fata mun fahimci wannan abun. Kaga uban yana da ƙarfin gwiwa akan wannan ɗan nashi Jabiru ɗan Abdullahi. Shi kuma Jabiru ya fahimci ma'anar ubuwa, al'ubuwa, ya fahimci ma'anar wane shine ubana, shine zan ɗauki dakonsa da dukkan nauyin da ya bari. Abin da yake nan. Da haka Jabiru ɗan Abdullahi sai ya zauna yana zan shiru wani lokacin haka dai. Jabiru yaya ce to matsaloli sun yawa, gashi nan ga yara ga haka, har ya je auro yarinya saboda ta ya aure saboda ya samu sauƙin tarbiyyar ƴan uwan shi mata. Annabi ya ce wa ka aura? Ya ce bazawara. Annabi ya ce me yasa baka auri budurwa ba? Ya ce a ina da ƙanne ne mata, idan na auri budurwa gidan gaba ɗaya ba za a san ba wanda zai riƙe shi kenan, ko ba haka ba? Annabi ya mai addu'a. Wato ya ɗauki ragamar wannan wasiya ta uban shi gadan-gadan, ya kula. Don haka ma a wajen aure, duk ɗan adam in zai aure, musamman na fari, yana da test ya auri budurwa ne ƴan uwan shi, ko haka ba? Amma Jabir sai haƙura da tashi buƙatar saboda mene? Saboda buƙatar kare buƙatar mahaifinsa. Yara, kuna jin wannan maganar? Ya haƙura nashi buƙatar don kare buƙatar mahaifinsa, ya auri bazawara. Kana nufin Jabiru bai san cewa auren budurwa ya fi mai ba ne? Ai ba bai jalci haka ba ne. Amma yanzu yana wani situation ne na ya za a yi da wannan ƴaƴa da babana ya bar mun. Shi ya sai haƙura ya ce bari ya auri wannan bazawara ɗin dan te wannan abun. Har annabi zai ba shawara, kuma da gaske bayan ƙarshe fahimci cewa lalle ga hikima Jabir, kuma annabi karfa shi akan wannan hikima ɗin. Haka yake struggling wajen biyan bashin. Ya je roƙi wane da Allah, baba ya ce in shekara ta ga shekara ta ba a samu kuɗin biya ba, ka yi haƙuri za mu biya ka insha Allah, dabinan mu yayi, wane ka yi haƙuri. Yaro ƙarami ɗan matashi, amma ya fanci ma'anar shi ɗa, ya fanci kuma ma'anar nauyin uba a kansa. Ko fahimci wannan abu? To amma menene yasa yanzu ba ma iya wa 'ya'yanmu tarbiyyar da idan babu cefane a gida su sai da agogon su kawo kuɗin da a cefane a gida? Me ya faru? Me yasa yaro yanzu ba zai iya zuwa a je gonar uban shi a gyara ta ba? Ba zai ɗauki fatanya je a shuka ba? Me ya faru da wani abun? Me yasa za a kwar babanka a gidan haya, a fito mai da kaya, kana riƙe da kuɗin hayan kuma 80,000, kana riƙe da waya ta 250,000? Me yasa za a kwana a gidanku a ci miya lami, kai kuma ka je ka ci indomi da kwai na 1,500? Wannan baka fahimci ma'anar kasancewa ka kai ɗa ba ne, su kuma su ne iyayenka ba, kuma baka fahimci rayuwa ba kwata-kwata. Domin albarkarka tana da alaƙa da irin hidimar da ka gabatar ga wajen iyayenka.
Albarkarka, arzikinka, komai naka yana da alaƙa da wayannan. Kai hatta aljannaka, aljanna ita ce ƙwalƙoluwar abin da ake nema ko? Asnal matalib kenan ko? To tana, annabi ya ce ko dai su daga ka shiga ko su take, tana ƙarƙashin kafa wayannan iyayen naka. Don haka muke ba iyaye shawara, akwai namu na kasu ɗin wajen tarbiyya. Dan da ka haifa dan ya fara samun kuɗi sai zama ya zama uba a gare ka, kai ka haife shi amma sai juya sai zama uba. To abun nan dai, to ku bari sai Alhaji ya zo. Manin kan umarni za ka ba Alhaji, eh, kawunka na waje kaza ka je ka bashi kaza, baffan ka na waje kaza ka bashi waje kaza, can ka je kai kaza, masallaci kaza ka kai masu buhol, ka ji ko? Eh, ina jira ka je ka dawo. A yana ne yana lallabe, to ai ni ma ka san yaran nan abun in ka haifi mutum baka haifi halin shi ba, ko ba ka suke cewa ba? Alhalin Allah ya baka wannan ƙarfin. Ina fata an fahimci wannan. Allah ya baka wannan ƙarfin da zaka bashi wani kai, kawo wayarka guda nawa kai shi guda biyu, to kawo, muna da buƙatar kuɗi a gidan nan ba kuɗi, ko je ka siyar ka kawo mun kuɗin. In dai ɗan halas ne, ɗan albarka, zai je sai ce baba ga kuɗin. Kun fahimci wannan abu? Wallahi sai Allah ya ma, in kai zama mai biyayya ga iyayenka irin sai Allah ya maka ninkin ba ninki alkhairin da baka taɓa tsammani a rayuwarka ba. Duk inda ƙofa ta kulle maka sai Allah ya buɗe maka. Duk inda aka so a kada kai wallahi sai ka miƙe, ba uban da ya ga bayanka. Amma ku je kuna ta wahala, a je wajen malamai, a je akwai wani malami a dajin Safana, ka je ka sha wahala ce ka a dungure, sannan kuma ka ɗau kuɗi ka bashi. A ce a je waje kaza, kana ta wahalar banza, ga albarka kanan a gida, ga protection ɗin kanan a gida, ka wulaƙanta su. Sai yan mata ne sun zo za a biki ko menene, a nan ka iya gwaninta, sai a ce kai ne ciyaman na occasion ɗin yan matan reunion kuke cewa ko menene reunion ne, wato irin a ƙara haɗuwa ɗin nan da ake haka, reunion ko yawa, sai a ce kai ne ciyaman, kai ne kaza kaza, sai kana ta buɗe hanci. Da nan za ka fito da kuɗi ka miƙa a yi kaza, kai za ka ɗauki uniform da kaya da za a sa iri ɗaya, kai za ka yi wannan kaza duka. Amma ga can wajen da suka shawara suka komai, ka inda albarka ka bata nan wajen. Da haka kai ko da ubanka bai zama mai irin ƙarfin irin wani abu, abinda muke baka shawara kai ɗa yanzu, ka saba taimakon iyayenka, ba ka saba hidima ga iyayenka, ba zan ce taimako ba dan baka taimaki ubanka ba, me za ka taimake shi? Ka saba hidima a gare shi, ka saba hidima ga wannan dattijo da ta sha wahala da kai, wahalan ala wahanin, cikin wahala ta rayu da kai. Wallahi ka saba da wannan, ka saba daɗa mata, ka saba yi mata hatta kai ta ce kai ɗan nan Allah maka, Allah baka mai maka, Allah ya raba ka da makiya, Allah maka kaza. Wallahi duk ya fi maka wani abin za ka je ka yi. Yana fata kun fahimci wannan abun. Za ka yi mu gyara mu san abin nan. Wai a ce uba ma ba wannan ba, bai shi bai ma mutu ya bar bashin ba, a shi ya mutu ya bar kuɗin ne. Wai sai a ce to ga tsirarin basuka ana bin shi, wasu yara sai ba su yadda ba. Kuna ji wani abu? Shi yanzu ba fa bashi uban ya bari ba, ma'ana wanda sai sun je sun kwadugo za su biya mai ba, a'a shi yanzu ya bar kuɗi ne, amma ana bin shi tsagun tsagun basussuka, wai ba su biya ba, wai sai an kawo masu takarda, sai an je an yi rantsuwa. Ina fatan fahimci wani abu. Shi sa wallahi duk kan an samu wani aka ce to a raba gado, sai wani ƙarami ya ce to a ware kuɗin a gina baba masallaci. Ya ce a shi ne ba da kuɗin shi ba. Duka suka ce ba da kuɗin su ba. Me yasa? Wa'inda baba na so ya gina, to da me yasa bai gina kan shi ba? Asu wannan kuɗin nasu ne. Ina fata mun fahimci. Ni na san wanda aka wani ya mutu malam, filin masallaci kafin sai bari, filin masallaci ya yanka ya bari. Malam Bakar zaka san wajen. Filin masallaci ya shata, da mu aka shata masallacin filin ba a samu an gina ba, yayi musu suka kidda ya zama masallacin, suka mai da shi gado. To kaga nashi ma kenan fa, ballantana ce ya ba masa bashi a ce su su biya.
Don haka ubuwa da bunuwa, wato ana buƙatar mu fahimci yadda ake wannan concept ɗin. Shine in mun tashi wato za mu yi, to ya kamata mu san yaya al'amuran yake, mu iya sanin ya za mu gina 'ya'yanmu a kan shi, wani tunani mu gina, kuma gina yaro akan wani tunani. Galiban irin mu'amala tsakaninka da shi ne zai gina tunaninsa ɗin. Mu'amalarka da shi da tarbiyyar da kai masa, gwargwadon abin da Allah baka na abin hannu, za ka iya tarbiyyar ɗanka ya zama babban mutum. Amma mu an ga Allah tunanin sai wani ka zama kana da kuɗi da yawa sannan za ka iya tarbiyya, kuma ba haka take ba. Duk inda suka zama su a duniya ɗin, galiban su ko ba 'ya'yan kowa ba ne. Galiban suka zama su a duniya, wallahi ba 'ya'yan kowa ba ne. Ya ka suka kai wannan matsayin? Sun samu iyaye ne masu principles. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah ya kiyaye. Bari mu karanta ɗaya hadisin da shi ma yana da alaka da irin wannan hidima da muke bayani insha Allah ta'ala. Imam Bukhari ce qala haddathana Musa bin Isma'ila qala haddathana Mu'tamir an abihi qala haddathana Abu Uthman annahu haddathahu Abdurrahman ibn Abi Bakr radiyallahu anhuma anna ashab as-suffa kanu unasan fuqara wa anna an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam qala marra man kana indahu ta'amu ithnayn falyadhhab bi thalith wa man kana indahu ta'amu arba'atin falyadhhab bi khamis aw sadis أو كما قال. وأن أبا بكر جاء بثلاثة وانطلق النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بعشرة وأبو بكر ثلاثة. قال فهو أنا وأبي وأمي، ولا أدري هل كان امرأتي وخادمي بين بيتنا وبين بيت أبي بكر. وأن أبا بكر تعشى عند النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ثم لبث حتى صلى العشاء ثم رجع فلبث حتى تعشى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فجاء بعدما مضى من الليل ما شاء الله. قالت له امرأته ما حبسك عن أضيافك أو ضيفك؟ قال أشيتهم؟ قالت أبوا حتى تجيء قد عرضوا عليهم فغلبوهم. قال فذهبت فاختبأت فقال يا غنثر فجدع وصب وقال كلوا وقال لا أطعمه أبدا. قال ويم الله ما كنا نأكل من اللقمة إلا ربا من أسفلها أكثر منها حتى شبعوا وصارت أكثر مما كان قبل. فنظر أبو بكر فإذا شيء أو أكثر. قال لامرأته يا أخت بني فراس. قالت لا وقرة عيني لهي الآن أكثر مما قبل بثلاث مرار. فأكل منها أبو بكر وقال إنما كان الشيطان يعني يمينه. ثم أكل منها لقمة ثم حملها إلى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فأصبحت عنده. وكان بيننا وبين قوم عهد فمضى العهد ففرقنا 12 رجلا مع كل رجل منهم أناس الله أعلم كم مع كل رجل غير أنه بعث معهم. قال أكلوا منها أجمعون أو كما قال. وغيره يقول فعرفنا من العرافة. Bukhari ce haddathana Musa bin Isma'ila, Musa bin Isma'il ya ba mu hadisi, qala haddathana Mu'tamir, Mu'tamir ya ba mu hadisi an abi daga babansa, qala haddathana Abu Uthman, Abu Uthman ya ba mu hadisi annahu haddathahu Abdurrahman ibn Abi Bakr radiyallahu anhuma, cewa Abrahman ɗan gidan Sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa yadda. Shi wannan Abrahman ɗan gidan Sayyidina Abubakar ɗakinsu ɗaya da Nana Aisha, wadda mahaifiyarsu ita ce Ummu Rumman. Ina fata an fahimci wannan abin. Bai musulunta da wuri ba, sai daga baya ya musulunta shi Abrahaman. Kun fahimta ko? Har ya zo yaƙin Badar, amma daga baya yaƙin Badar aka ce yana yaƙi da manza, da ya gano baban shi Abubakar sai kauce. Shi kuma Abubakar ya ce aiko da na ganka da ka tafi lahira. Eh, da ba wani magana, ba wani sulhu tsakanin mushriki da musulmi a fagen yaƙi.
Amma sai ya kauce, ashe da rabon dai imani tare da shi din kenan. Allah samu dace. To yake cewa anna ashaba suffa, Abraman ɗan Abubakar yake ba Abu Uthman Nahadi cewa ashabu suffa kanu unasan fuqara, in baka san su ba wasu mutane ne talakawa. Fassarar a wasu hadisi shine baƙi ne suke zuwa daga wurare koyan addinin musulunci wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wayannan baƙin musulunci ne, baƙin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. To halin da ake ciki babu wadata kuɗi, babu gidan baƙi, babu kaza, gidajen ansara kuma duk cike suke da baƙi, kowa an cika, gashi nan abubuwa da haka. Da haka ba su da wani waje da za su je sai ina, sai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka suna tare a wasu nahiya. Wani lokacin an ce sun kai su 70 mutanen da ke cikin masallaci titir a nan suke zaune, nan ne suke ci. In an dai zo karatu su shirya wajen karatu, zauna a karatu da su, su yi hadda Qur'ani, su ta hadisi, su kaza, abin da suke kenan kawai karatu mala, ba zuwa kasuwa, ba zuwa kwadugo, ba komai, ba kuma ci ma zaune ba ne. A suna aikin koyon karatun ne da wanda muke cin gajiya a yanzu. Kaka ce to amma su wa'annan da ba su sun je kasuwa ba, da ba su yi wannan ilimin koyon aikin wannan kunka, da baka da wannan karatun yanzu. Ina fata kun fahimta. Mun karanta da ku a Riyadus Salihina, wani dan uwa ya je kai karar dan uwansa cewa shi fa ya gaji da wannan abu, wani kullun zuwa makaranta yana nan a masallaci karatu yake, kullun sai ce in bashi kuɗin kaza, kullun kaza. Annabi ya ce da shi mene? Wa ya gaya maka ma ba da sandin shi ake azurta ka ba? Wancan hidima da kake shi ke kawo arzikin a gare ka yi. Ina fata an fahimci wannan abun. Su wani ashabu sufa suna nan a masallacin manzon Allah, ba in suke zuwa kai cikin su ma akwai waɗanda ma saboda talauci babu kaya, riga ɗaya ce sai dai a wanke cikin dare. In dare kafa ta ɗauke sai a je a wanke, sai a ɓoye gindin bishiya. In aka ɓoye a gindin bishiya kuma fififi shi kenan, kuma sai mene? In aka goshin asuba ta taho, sai ya ɗauka ta bushe ko bata bushe, bargon da yake ya faru rufe jikin shi dai haka zai sa shi zo masallaci. Babu ne a lokacin, haka ake tafiya a rayuwarsa. To kun ga maganar mu ta jiya kenan. Yanzu babu nan ta sa sun zama 'yan fashi. Me yasa ba zama 'yan fashi kinnafa ba? Ba ku zo karatun jiya ba. Shine suna da ilimin cewa bai halas ba, ba su yi wani abu da ya haramta ba, saboda suna da ilimi. To daga cin hanyar da za a maganin kidnapping shine a karantar da mutanen ƙauyen nan. Amma dole ya ɗauko wani mataki na ai maganin waɗannan abubuwan, wallahi ba da gaske gwamnatoci suke ba, ba da gaske ake ba. A je a karantar da su mana, waye da ilimin shi zai zauna yana ɗauka wata bindiga yana shiga daji sauro ya ciccije shi ma? Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Allah shi kyauta. To su asabu sufa ɗin nan sun kai su sama, shine ce kanu unasan fuqara. Su asabu sufa mutane suke mutane talakawa. Wa annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qala marratan, wataran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce man kana indahu da'amu ithnaini, duk wanda yake da abincin mutum biyu a tare da shi, falyadhhab bi thalithin, to ya ɗauki na uku. Ma'ana kana da abincin kai da matarka, to yau ka ɗauki cikin ashabu sufa ka ɗau mutum ɗaya ku je gida ya ci abinci. Wa man kana inda da'amu arba'atin, wanda ke da abincin mutum huɗu, falyadhhab bi khamisin, ya tafi da na biyar, aw sadisin, ko kuma na mutum shida, aw kama kala, ko kuma abin da dai manzon Allah ya faɗa, wata magana makamanciyar haka. Wa anna Ababakarin ja'a bi thalatha, Abubakar kuma sai ya zo da mutum uku, sai ɗaya mutum uku ya tafi da su gida, cewa a gidan shi za su ci abinci a wannan daren. Wan talaqa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi ashara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya tafi da mutum 10. Ina fatan fahimci wannan abin. Ya ɗebi mutum nawa? Mutum 10. Abubakar ɗauki mutum uku. Allah samu dace. Wa Abubakarin salasatun, sai maimaita cewa Abubakar shi ko mutum uku ya ɗiba, manzon Allah guda 10. Yana so na maka fifikon da ke tsakani.
Qala, sai ce fa huwa ana wa abi wa ummi. Fa huwa ai ana fa sha'anul, wato fa sha'anu, yadda lamarin yake, ana wa abi wa ummi, a gidan ni da mahaifiyata da ubana, mahaifiyata Ummu Ruman da babana Abubakar. Wala adari hal qala Abu Usman, wanda ya rubuta hadisi daga Abubakar dan Abrahman, Abrahman dan Abubakar, kun fahimta? Yawwa, sai ya ce to shi bai sani ba, hal qala imra'ati wa khadimi, ya ƙara da cewa da matata da yaron mai mun hidima, ko bai ƙara ba. Ina da shakka akan wannan magana. Na sha ga muku wani abun, wannan baya nuna raunin malamin hadisi in a faɗi haka, inama yana ƙara mana menene? Tabbaci a kansa. Domin wannan magana yana dama tunda yana zato ya faɗe ta ya wuce kawai ko, to amma tun yana shakka sai ya faɗa kenan. In kaga ya faɗa bai shakka ba, to yana tabbas akan magana kenan. Jama'a, kun fahimci wannan abun? Sai ya ce cewa bayyana baitina wa baita Abi Bakarin, mu ke rayuwa tsakanin gidanmu da gidan Sayyidina Abubakar. Wa anna Ababakarin ta'asha inda Nabi sallallahu alaihi wasallama, Abubakar kuma ya ci abincin dare a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To galiban su abincin dare suna cin shi kamar da muke a ƙasa Hausa ne. Da a ƙasa Hausa da ake cin abincin dare? A ai kai dan zamani ne, Malam Saifullahi. Bayan magariba ake ci abincin dare ko? Haka ake, amma yanzu bayan isha ake ci ko? Ko kuwa yanzu bayan magariba ake ci? To abin da ya fi kaulin bayan magariba ake ci. To su ma galiban sukan ce da lokacin magariba isha shi ma, kun fahimta? Har sukan ce isha al'akhira, suna nufin isha dai wanda muka sani isha din yanzu. In ka ce al'ula shine kuma magariba kenan. To ya ce ta'asha, in aka ce kuma ta'asha suna nufin ya ci abincin dare kenan, kuma shine bayan magariba ko? Yake cewa gaira wa anna Ababakar ta'asha inda Nabi sallallahu alaihi wasallama, Abubakar ya ci abincin dare wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Thumma labitha hatta sallal isha'a, ya zamna har sai da sallar isha. Thumma raja'a falabitha hatta ta'asha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya zauna dai a nan har sai da manzon Allah ya shi ma ya ci abincin dare. Fama ja'a ba'da ma fa ja'a ba'da ma madha min al-layli ma sha Allah. To sannan Abubakar ya dawo gida bayan wani ɓangare na dare ya gudana gwargwadon abin da Allah ya so. Qalat lahum ra'atu, sai matarsa ta ce da shi, ma habasaka an adiyafika, me ya tsare ka baka dawo wajen baƙinka ba? Au daifika, wato shakka ta mai ruwaya, ya ce ne adiyaf ko ya ce daif? To mai bambancin adiyaf da daifuka? Akwai bambanci? Za ku iya cewa mana daifu guda ɗaya ko adiyaf jam'i, ko ba haka ba? Daifu guda ɗaya, adiyaf jam'i. To kuma an ce mutum kunne, kaga dole jam'i ne kenan. Amma kuma akwai fuskar da daifuka ɗin zai ɗaukan ma'anar, shine tunda an jingina zuwa ga munakira aka jingina zuwa ga ma'arifa, sai ba da umumi na baƙin gaba ɗaya. Kun gane? Annakira idza udifa ila al-ma'rifa ammat, sai zama umumi shi ma gaba ɗaya. Yawwa, sai ce kala ya ce awa ashaitihim, to bayo Allah kin ba su abincin daren su? Shine ashaitihim, kin ba su abincin dare? Kala ta ce abu hatta ta ji'a, sun ki cewa suke cewa suke wa har sai ka zo. Qad aradu alaihim, babu shakka ƴaƴanka sun bujiro masu da abincin. Fagalabuhum, aka yi debate har suka rinjayi wato ƴaƴan gidan naka kenan. Tana shara zuwa ga yaran Abubakar ɗin kenan. Ma'ana an bujiro masu, sai zama abin ya zama argument. Ina mai gidan namu da ya ɗauko mu kuma? A shi yana can wajen manzan Allah, yana can wajen karatu, bai dawo ba. A to ku fara ci, ana ta abin nan. Abin da yasa ya zama kamar da tsakani, saboda lokacin ta atari Ababakarin alhidda, wani lokacin sai Abubakar wato yana da ɗabi'a ta zafi wani lokacin. Ko ku lura? Mutum ne suka ce raqiqul qalb, yana da taushi, amma wani lokacin yaka zafi kan ɗan gifto masa haka. Ku tuna bai hudan da ya faɗo ta magana, Abubakar nan da mene ya kwaɗa mashi mari, ya ce wallazi faddala Musa harka ce tab, Ya kwaɗa, ya ce kana har da manzon Allah kenan, ya kwaɗa mai mari. So za ka samu wannan a cikin tarihin Abubakar wanda ke nuna bayyana zafi a gare shi, kuma zafin ya tasiri sosai, musamman bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun bayyana lokacin da suka ce ba za a je kaza ba za ka je, ce duk yaki suka sai da ya dawo da su kan hanya. To lokacin zafi yana da amfani, kada mu zama salam gaba ɗaya salamatu, kowa shiru shiru, ko ba haka ba? Kuma ka zama duka kowa zafi, dole a samu regulating, wannan ya ɗan zafi, wannan kuma ɗan saisaita. Allah samu dace, kowa da tashi fa'idar. To shikenan, fagalabuhum, suka rinjaye su, aka haƙura kan ajira Abubakar ɗin. Ƙala sai ce fa zahabtu fahtaba'atu, ina jin babana ya dawo sai na je na ɓoye. In ji shi wa kenan? Abdurrahman, saboda ya san kwanan zancen malam, ya san kwanan zancen. Yana jin sallama Abubakar ya fara ke ina ka je ka bar bakin ka baka zo kun ci abinci ba, kin ba su abinci? Na ba su mana, amma sun kin ina. To sai ya san kanshi za a dawo, ko ba haka ba? To sai samu waje ɓoye kenan abin shi, saboda kada fadam dama ta sauka akan shi kenan. Faƙali sai ce ya gunsar, ya kai jahili. Wato gunsar ka ce wasu ka fasara aljahil, ina fatan fahimta, wasu ka fasara shi wawa, irin kalma ne na zagi haka. Zai ce fajadda wa sabba, ya bakar addu'a, ya zagi Abubakar akan shi wannan Abraham ɗin nashi. Asalin jadda'a shine a ɓantare hanci haka ko a ɓantare leɓe haka. To haka ce ala jadda Allahu fulani, ma'ana Allah ya ɓantare maka abin nan. Wani lokaci sukan faɗe shi kuma sanar nufin mummunan addu'a ce kawai. Kuma fahimta? Yi mai mummunan addu'a ya zazzage shi. Wa qala, to a wata sai aka ce, sai ce wallahi lalle in dai kana ji na to ka fito in ganka. Kun fahimta ko? To Abrahaman ba makawa sai lallaɓo ya zo, assalamu alaikum, ya aka yi ka bar su ba su ci abinci ba, me amfani zaman ka a gidan nan, ka katan banza. Ya rufe shi da faɗa. Sai ce ka tambaye su ga sana, na iyayi na duk abin da ya kamata a bakin ka na yi masu, to amma su ne suka ƙi ga sana. Baki suka ce ƙwarai kuwa ya yi abin zai, amma muka ce mu ba za mu ci ba sai ka zo. To yanzu ka ga zargi ya tashi ga kanwa kenan, kan Abrahaman, ya koma kuma kan baƙi kenan. To shine sai suke cewa, sai cewa ƙala su ce kulu. To tunda haka ne shi ya to ku ci abinci mana. Wa ƙala ce la at'amuhu abadan, ba zan ci abincin nan ba har abada. Ƙala sai ya ce wai mulla, ina zuwa da Allah, ma kunna na akhudhuhu min al-luqmati illa raba min asfaliha. In ji Abraham ya ce ba mu kasance muna cin wannan abincin ba, mu ci luƙuma loma guda ɗaya, illa raba min asfaliha, face sai ya haɓaka daga ƙasa. Arrabuwa shine tudu, kun fahimta ba? Shi sa ka ce riba ai daga haɓaka da abin nan. Shi sa Allah ya soke ta wa ma'aitatu muriban liyarbu fi amwali nas, amma fala yarbu inda Allah, wa ma aitatum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika hum mudhifuna. Kun fahimta? Ya ce da mun ɗan tsakura mun ci, to sai daga ƙasan kwanan kawai sai mu ga kwanan fa yana ƙara tunƙasa, yana ƙara bunƙasa ne. Sai ya ce hatta shabi'u, haka suka sai suka ci abincin suka ƙoshi. Wasarat aksara mimma kana qablu, wato kwanan ya zama ya fi yawa fiye da yadda yake kafin su fara cin abincin. Fa nazara Abubakarin fa idza shay'un aw akthar, Abubakar ya duba sai ga wani abu nan a abincin, abincin nashi na nan, aw akthar, ko kuma kai ma bal akthar, fiye ma da yadda yake. Qala limati, sai Abubakar ya ce matarsa, ya kuta bani Firasin, ya ke yago bani Firasin? Qala ta ce la, ma'ana ce ke e wai abincin na an ci kuwa? Ta ce la wa qurrati aini lahiyal ana akthar. Ta ce a ai ba wannan ba, ina rantsuwa da Ubangiji na, wato abincin ya fi yawa fiye da sanda muka fara basu, mimma qablu bi thalathi miran, da ninki uku. Abincin ya fi ƙarfin abin da muka fara basu da ninki uku kenan. Qala sai fa akala minha Abubakarin, To a nan kaga zahiri kenan Abubakar da ya ga albarka ta zuga abincin ko? Yanzu abinci ne mai albarka kenan. Yanzu ba irin ordinary abinci da ya kawo ba ne. Ko ba haka ba? Yanzu abinci ne mutum uku a lissafin kenan sun ci sun ƙoshi, kuma ya haɓaka ninka sau uku. Shi yasa sai ga to shi ma fa bari a yi albarkar nan da shi. Fa akala minha a luqmatan, haka ne? A ce fa akala minha Abubakar, Abubakar sai ya ci daga wannan kwanon abincin. Wa qala, ya ce inna ma kana shaytanu ya'ani yaminahu. Sai ce ai wannan rantsuwar tawa ta kasance sanadiyar shaiɗan ne. Can ba ya ce wallahi la at'amuhu ba, ya ce to wannan rantsuwar daga shaiɗan ne, na karya ta, bari in ci. Fa aka thumma akala min halluquma, sannan ya samu ya ci ko da loma guda ɗaya daga cin wannan abincin, shi ma albarka ta bayyana kenan. Summa hamalaha ila nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sannan ya ɗauki wannan abincin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa asbahat indahu, abincin ya wayi gari a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kun fahimci abin ko? Yace wa kana bainana wa baina qaumin ahadun, a tsakaninmu da wasu jama'a akwai alkawari. Sai dai duk bayan da bincika ban gano wasu jama'a ba ne yake magana a nan, amma akwai alkawari na sulhu tsakaninmu da wasu al'umma. Famadal ajalu, sai zama lokaci ya ƙure, an wuce, ma'ana an ce babu yaƙi tsakaninmu da suwa da suwa ne zuwa watan April muke yanzu ko kuma March misali, April ko me ko to zuwa April misali, April ta wuce kuma shiga me kenan, kaga wuce kenan. To dole za a zama akwai sojoji a gari, akwai kintsi da kishi kenan, ko ba haka ba? Shine sai ce to fa mazal ajalu, sai lokaci ya ƙure. Fa farraqa nasna ashar rajulan, sai ya raba mu kamar da musulmi a musulmi ce fa farraqana isnai ashar rajulan, sai ya raba mu gida 12. Ma kulli rajulin minhum unasun, kowanne mutum cikin mutum 12 nan da aka raba mu akwai mutane tare da shi. Allahu a'lamu kan ma kulli rajulin, Allah ne kaɗai ya san adadin waɗanda suke tare da kowane mutum da aka raba 12 ɗin nan. Kun gane karatun? Yanzu a yau ɗin da aka kai wannan kwano na gidan sai na Abubakar gaba manzo Allah kwa gari a wannan. To sai abin yake cibir da mene? Ana shirye-shiryen mene? Yaƙi kenan. Kun fahimta ko? To sai annabi ya ce to sai aka ce to akar annabi ya raba mutane gida 12, kowane mutum 12 sai aka sa masa ma'ana wakilinsa a ciki kenan. Kai mu kai wani kai na ɗaya ga tarin jama'a, shine Abu Abraham yake cewa, amma bai san adadin kowanne mutum mutum nawa aka haɗa shi da su ba. Misali Malam Jibril na ware shi, arif ne shi ma wakilin, sai ce to gashi nan an tara jama'a amma ba san mutum 100 ne, 200 ne, 20 ne, ba san ko guda. Haka aka raba su mutum 12. To sai ke cewa fafarraqa nasnai ashara rajulan ma'a kulli rajulin minhum unasun, Allahu a'lamu kan ma'a kulli rajulin, Allah ne mafi sani game da shin kowane mutum mutum nawa ke tare da shi. Gaira annahu ba'atha ma'ahum, sai dai kawai abin da aka sani annabi ya tashe su ya aika shi tare da waɗannan mutanen. Ƙale ce to fa akalu minha ajma'una, duka waɗannan sojojin da waɗannan wakilan mutum 12 suka ci daga wannan kwanan gaba ɗayansu, suka ci duka suka ƙoshi a wannan kwanan na gidan Abubakar. Sai ya ce auka ma ƙala, ko kuma kamar da dai shi Abu Rahman ɗin ya faɗa. Jama'a kun gane karatun? Sai ce wa gairu ya ƙulu fa'arrafana min al-irafa, can ya ce fa farraqana ya raba mu, nan kuma wasu ke cewa fa'arrafna daga al-irafa. Irafa shine kamar mai anguwa, ina fatan arif shine kamar mai anguwa, ma'ana ya sa wakilai wakilai 12. To duka hadisin karaba ɗayan shi shine a daidai nan wajen malamai suka ce nan ne mahallin sharu. Sun ce ai wannan hadisin bai da alaƙa da wannan babin, domin wannan yana nuna karama ce a gidan Sayyidina Abubakar Siddiq, ko ba haka ba? A gidan shi aka fara samu wannan. To amma wasu ka ce a to ai abin ya tike ga manzan Allah, da ya zo hannun manzan Allah nan ne kuma aka samu ninnunkuwar abin kuma. Can suna suka ci gaba ɗaya. An fahimta ko? Su uku ne suka ci abin ya albarka haka, amma nan wajen mutum 12, kowane mutum ɗaya da cinsu akwai mutanen da Allah kaɗai su adadin su, amma duk suka ci wannan abincin kuma suka ƙoshi. Za ka ce to wannan yana ga cin Alama da albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Jama'a, kun fahimci wannan hadisin? To, wannan hadisi ya gabata a baya, kuma za a maimaita shi nan gaba insha Allah ta'ala. Kamar da muka faɗa, hadisin akwai karantawa a ciki. Shine na farko akwai attakaful ijtima'i. Yana da kyau mutane su kula da wannan abun. Sanda aka samu wasu sun tsare mana wata dama, to ya kamata mu mu tsare masa wata dama a rayuwa. Ko mu wani abu? Yanzu waɗannan mutanen ashabu suffa da suke karanta, suke koyon ilimi, annabi bai ce ya watsa sai ce duk ku tafi kasuwa ba. Yau in aka tawatsa mu duka muka tafi kasuwa, jama'a ina tambaya, to waye zai koyi karatun da za a karantar da yaran mu a islamiyya? Aka ce duk ba ustadai, ko kuma aka ce dukkan mu mu zama yan boko, tunda boko ta zama sana'a yanzu. Ka san boko sana'a ce ba ilimi ba a wajen mu yan Najeriya. Ko yana da ni? Eh, ba mai dan jiya ne? A ba ka ga an ai ka yanzu mutum na karatu mu kaza yana karatu, in ya iya ce ka akwai ilimi wa ne digirin shi kaza, amma injiniya na ma bai kera komai ba. In mashin shi lalace, sai wani ba kauye wanda bai iya komai ya gyara mashi. Ko ba jawabu? Yawa, boko to yin sana'a ce kawai mutane suna yi da yawa, suna yi ne saboda mene? Ya za su ringa samu abin da su riƙe rayuwarsu. Da yawa, ban ce duka ba, za a ce duka ba fa jama'u ba daidai, amma wallahi da yawa suna yi ne saboda ya za su riƙe rayuwarsu, su ɗan upgrading ɗin matsayinsu a cikin society. Ina fatan fahimci wannan abun. Wanda mu abin da muke buƙata a wayar da kanmu da 'yan siyasarmu da 'yan boko mu su canza tunani. Boko ta zama ilimi, ba ta zama kayan abin da neman abinci ba. Idan ta zama ilimi, sai ta ba da abincin da ya fi wanda ake samu a yanzu. Allah sa kuna fahimta wannan abun. Yaushe za a ce muna da farfesa, muna da dokta kaza, muna da technician kaza, muna da iri kaza da iri kaza, a ce ba ma iya komai? Ashana sai an kero ta daga Bangladesh kawai an kawo mana ashana. Tsakanin da Allah, duk itacen da muke da su ɗin nan a garin, a ƙasar nan, ba za mu iya murmuɗa ashana ba? Ha ba jama'a. To amma me yasa babu karatun da za a yi wannan abin ne? Akwai karatun. To amma shi karatun ba a yi shi don ya zama ilimi mai amfani ba. An yi ne kawai shine in maza in gama, akwai kawuna a waje kaza ya mun hanya in samu aiki, akwai bafana a waje kaza in samu aiki kaza. In ta kace me kan zaka sai ka zama lecturer. Wallahi da yawa suke zama lecturer ba haka ne tunaninsu ba. An rasa yadda za a yi ne da zai samu NNPC ko LNG ko kuma CBN ba, ko ba haka ba? Wallahi can zai tafi. Kuma da Allah ka zo ka ba shahar lecturer, ku yi haƙuri lecturer fa dangi na, ko ba haka ba? Eh, dangi na, ku yi haƙuri. Allah za ka wa zaɓi ga NNPC da ka ci gaba da wannan, yawa ne za ka zaɓa? Allah zai ce ka bar aje musu, muna yi ma ba sa godewa. Ina fata an fahimci, gaskiya ne ba a godiya. Duk wanda ga zama abu a cikin su malamai suka karantar da shi, amma malinta ta zama abin tausayi a ƙasar. Allah shi kyauta. To abin da ya zama shine kaza kaza shike. So wannan yana nuna mana jama'a, karatun nan shine at-takafulul ijtima'i. Idan wasu sun tsare wasu abubuwa, to kuma sai mu sanya za mu yi mu sassauta masa a cikin kuma rayuwa yadda za su iya ci gaba da wannan aikin da ya mana amfani. Kun ga ustazan da kuke gani a bayan ƙasa, na rantse muku da Allah alkhairi ya samu su wallahi. Amma radda aka rasa su, muna tsoron ba ma san yadda duniya za ta kasance ba. Shine kuma gashi nan muna samun wannan matsalar. Yanzu idan ka gina makaranta sai ka ce ina ne malamin English, yanzu ga application suna zuwa far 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 suna zuwa. Ina ne malamin physics, chemistry, biology, za ga duk admission, za ga application sun zo maka da yawa. Economics, geography, duk za zo maka da yawa. Amma ka ce kana neman malamin islamiyya, malamin tahfiz, ka gan za ka sha bakar wuya. Haka ne? Haka ne kuma kamis? To me ke faruwa? Alhalin kamar da Ibn Qayyim Jawza ke faɗa cewa buƙatar mutane akan waɗannan ustazan Ta fi buƙatar mutane ga dukkan wasu masu ilimi. Ko kun gane? Buƙatar mutane, ustazai za su kantar da mu hadisi, ƙur'ani, kaza su kantar da ya kantar da mu, ya fi buƙatar da muke na direban jirgin sama zai ɗauke mu kai mu aikin hajji. Ya fi buƙatar da muke da shi na likitan da zai duba jikinmu. Ya fi buƙatar muke shi na injina zai ƙera mana wannan mic ɗin. Amma ka duba da abubuwan suke taɓarɓarewa. Duk wanda aka ce ma yanzu ustazi ne, kai idan ka ji kai yanzu dai a manage kawai, da haka ake manage kawai shikenan. Duk wanda ɗan iya karatun Qur'ani zai ɗan ja, zai ɗan rere ƙira'a, shi ko wani abu ne mai sauƙi. Kawai aka zo shi ka ce to dai haka iya ba abin nan, su je su ci gaba da haka ake tura su. Da sallah za ta lalace mai shi ma bai iya gyarawa ba. Saboda a cikin rayuwar abin da muka ɗauka duniya ita ce kawai shikenan, an wulaƙantar da wannan ɓangaren. Ɓangaren dirasa islamiyya, ɓangaren kaza da wulaƙantar. Ina fatan fahimta. Duk wata islamiyya da aka gina za ga da ƙyar take rayuwa. Duk islamiyya da ke garin nan da ƙyar take rayuwa. Ban sani ba akwai wata, ku 'yan gari ne jama'a, ni ban cika yawo sosai ba. Akwai wata islamiyya da take tsaye daren dam, ana ba da albashin 100,000 duk wata ba malamin makarantar? Eh? Ana ba da 100,000? Malami a bashi? Na? To kun ji wani ya ce sai cikin GRA. A wani waje kenan? To, kun lura maganas? Me yasa? Saboda ba wajen kawo kuɗi ba ne. Na'am, ba wajen kawo kuɗi ba ne. Allah ji kan Goodluck Jonathan, ba dan ya mutu ba, Allah sai musulunta. Aka zo za a ƙarin kuɗin aikin hajji. Ce to shi yanzu bai ƙi wani abun aikin hajji nan kasuwanci ake zuwa ne koko abu ne spiritual, abu ne na addini? Aka ce ai bauta ce ake zuwa yi. Ya ce kuma sai mu ƙara masa kuɗi? Kamata gwamnati sa kuɗi akan abun ma ta rage masa raɗaɗi. Ba za su yi wa ƙasa addu'a ba ka ce a gani? Akwai abin da shi fa ba na tara kuɗi ba ne dama. Kun fahimci abin? To amma me yasa tunda ba wajen ta kawo kuɗi ba ne za mu ba su a wulaƙance? Islami sun wulaƙanta, malaman islamiyya sun wulaƙanta, ita ɗaliban sun wulaƙanta, komai a gantale ke tafiya. Ina fata mun fahimta. Ina masu kuɗinmu na 'yan siyasanmu, wayannan almajirai da ke kwana a bakin kwata, da suke kwana a bakin kwata, sauro ya cije su. Kai, Allah ma na da hikima, sauran ya ciza ya ciza kuma su yi ta yawo lafiya lau. Kai idan kwara ɗaya cije ka sai ka kwanta. Kai, ai Allah yana da hikima malam. Wallahi kaga yana ta cizon su, kai dai in kauce wannan ka ce to wannan dai, kai dai a tanan ka kamar duka gobe su tafi asibiti ne. Ga warin kwata din, ga suna a nan gaba ɗaya. Na me yasa masu kuɗin garin nan da ba nan kan ce Najeriya kaɗai, me yasa masu kuɗi da abin nan ba su gina masa hostel hostel ba? Wani sai katon gida, babban makaranta ce, to an gina ɗakuna ga su nan su ringa kwana a ciki, ga fanka ga komai. Me yasa ba za wani abun ba? Me yasa an zai ringa ɗaukan katon ɗin omo bai ce to gashi nan an ringa ba su ringa wanke kayan su? Katon na omo da sabulu. Kai ko malam aikin ka shine a kula da wankin su da Allah malam gashi ga in ba bohol ne a gina masu bohol a wajen. Qur'ani suke koya. Ina fata an fahimci wannan abun. Amma duk wanda kalle su kawai na kyama ne, kai wannan abin nan shikenan. To in aka rasa su kai ma sai ta shafe ka. Kai ma sai ta shafe ka. Kuma ci abin nan? So ana buƙata a takafulul ijtima'i. Wane ƙwaƙwalwa ta ringa rayuwa, kada kamar Albani ke ce mana mutuwar ƙwaƙwalwa. Kawai mu zauna shi kenan abu ɗaya ke. Ka kalli a waje kaza me matsala, sai ka ta za ka yi solving matsalar. Ana ƙwaƙwalwa masu rai kenan, ya za a magance matsalar waje kaza?
Da wani in kai kaɗai za ka iya fa ne, wani ba ka iya ba, gaito waɗansu a zo a yi, to a magance matsala kaza. Unguwar nan muna fama da matsalar ruwa, ya za a yi? To shikenan, ku zo mu haɗu mutanen unguwa, ko kuma mu kuɗin unguwa, ko 'yan siyasa, ko masu mulki, mu zo mu kawo waje a kawo maganin ruwan nan. Ba bohol ce ta lalace ba, a gyara. Ya za a yi kaza, a gyaggyara waɗannan abubuwa ɗin. A'a, to yaran unguwar nan fa an mace mace da yawa a garin nan fa, ya za a yi kenan? To shikenan, maga ba ga abin da ya faru a Niger ba? Wani dan majalisa ne ko sanata ne? Dan majalisa. Kuka yarinya ta uwar yarinya ta kawo mata, an aure, an kashe baban yarinya, an aure, an sa rana an daga, an sa rana an daga. Ta kira shi ce, a to za a yi wannan aikin su ne da ma ya kamata. Nawa zai aure? Ya ce 500,000, ya ce 450, ya ce ga 500,000, a je a yi. To malaman suka, to wannan ai matsalar ba ta ci kaɗai. To yanzu wannan abin da ya yi shi kaɗai ya iya solving ɗin matsalar wa'annan marayu. An samu marayu guda 100 ya aurar da su. Ko dai an samu wata tsinanniya, an samu wata tsinanniya da kai da ganta dama dai ba ta kama da mutanen kirki ba. Ta ce za ta kai ƙara, gwamnatin tarayya ba ta yadda ba, wai ta kai ƙara. A ke gwamnatin tarayya, dama ke ke da haƙƙin aure da 'ya'yanmu? A to haka ne muna murna. Shi haka ne mana, muna murna in haka ne. Kowane local government sai a list, shikenan kawai. In kin ce wa'annan wai sun makale, wai yaran ba su karatu ba, wai da ya taimaka masu yin karatu ko? Masha Allahu, dama shar'in sai an yi karatu ko sai aure ko? To ai muna da suka karatun suna neman auren su ma, gwamnati ake zo ki aurar da su. Muna da su sun yi karatun, sun gama sakandare, wasu ma sun gama digirin, wasu ma sun kara da masters sun da ba mazajen. Ina fatan, amma mai haɗa gwamnati tare da auren da 'ya'yan mutane? Ai na constitution yayi providing magana auren 'ya'yan mutane kawai saboda promoting din zina? To wannan dan majalisa, Allah saka mai alkhairi. To kaga yadda wannan ƙoƙarin ya taimaka, shi ma at-takaful ijtima'i ne, ya taimaka aurar da mutum 100 mata. Kagan kada da maza 100, tunda ya taimaka masa 50,000 50,000 da kaza kaza, kaga mutum 200 kenan. To wani ɗan majalisa ya ɗauka fa kowanne waje aka ga rage wata abin nan ɗin. Ina fatan fahimci wannan abun. So muna buƙata a ce rayukan mu, wato mu musulmi, kanmu ya waye, mu zama muna da irin wannan. Kaga Turai suna da irin wannan abubuwa da yawa a cikin rayuwarsu su. Wallahi in kaga mutum ya tagare kawai shine ya zama ɗan iska a can wajen. Allah shi kyauta. So wannan kamar da ka faɗa kenan. Sannan wannan karatu yana ƙara jaddada mana cewa kima ta baƙo malam. Sannan kuma daga cikin karamta baƙo shine ku ringa cin abinci tare da shi. Kakka je ka koma gefe, a je a kai wani abinci kawai, sai ka kira shi zo ɗakin ka falo, ku zauna kuna cin abinci tare. Na ga cin kimanta shi ɗin. Ba ce dole sai haka ba, amma dai daga cikin kimanta ku ci abincin tare da shi baƙwa. Mun fahimci abin nan ko? Sannan baƙo, annabi ya jaddada magana akan cewa man kana billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, ya girma baƙonsa. In dai kana da imani, ka girma baƙonka, kaka ba baƙonka a wulaƙance. Kuma baƙonta kwana 3 ce. Idan ka wuce kwana 3 kuma, to wannan kuma baƙo sai ya san yadda zai ci da kanshi. Sai a in ka ba shi dama, digan dama ne saura, ko ba haka ba? Yawa, in ka ƙara mai nan da wata ɗaya ma yana ce shi, amma daga kwana 3 to shikenan ka.